Yana nan yana ƙasa yana dabo bai cika ba. Saboda haka mun sani kowane abu yana da natija da fa'ida. Shi dai babbar fa'ida ta tawakkali shine dogaro da Allah. Wanda masu magana a Hausa ke cewa dogaro da Allah jari. Idan ka dogara da Allah, wanda yake da jarin ma ba zai abin da za ka yi ba, kai da Allah ka dogara shine jarinka. Kuma duk abin da ka sa kai cikin komai, ko jarin ne da kai, ko ma meye da kai, ka dai dogara da Allah a cikin wannan abun. Shi dogaran da tawakkalin da Allah shine gundarin sirrin samuwar muradi. Na farko dai yana tabbatar maka da imani naka, kuma yana kafan maka da Islam naka, domin ka yarda da Allah shine mai yi, kuma ka miƙa wa Allah kai duk abin da ya yi shi kenan. Dama abin da ya zama dole ne ka yi haka. Wanda ya yi ka ya samar da kai ba kai, idan baka koma gare shi ba ka dogara da shi ba, to ina za ka je? Allah dama shi dole ne ake koma masa, ko ba dan shi ba sai ka koma masa. Duk inda ka kai da kaucewa Allah to sai ka koma wa Allah. Dama muna ta faɗin abubuwan da suka zama dole mutum ya haƙura ya runguma guda uku ɗin nan dole ne. Na farko, komawa ga Allah. Duk inda ka kai da gudun lamarin Allah da ƙin Allah dai sai ka koma gare shi. Ka je duk abin da za ka yi da kafircin da za ka yi, duk ka yi. Ba Allah kake gujewa ba. Ka ƙi shiga lamarin Allah, ka ƙi ayi da kai cikin hidima ta manzon Allah ko? Ka gujewa Allah kenan a zahirin lamari. To ka je duk abin da kake so kai, ran da ka mutu kowa da kowa sai ya ce Allahu akbar, wani an koma ga Allah. Ka ƙima. Saboda haka idan a rayuwa ma wani abu kake so, ko wani abu kake ganin sai ya yiwu ko sai ka yi wani abun, ƙarshen ta dai ka yi ka gama ƙoƙarinka ka bar wa Allah, ka koma ga Allah, sai abin da Allah yi ko ya so yi shi ke kasancewa, naka ba zai kasance ba, sai ka koma ga Allah. Haka abu na biyu shine gaskiya. Ita gaskiya duk ina ka kai da gudunta ko ɓoye ta sai ta bayyana, kuma inda ka kai duk da gudun gaskiya sai ta tabbata. Shine yaƙini kenan. Tabbas abin da kake in dai gaskiya ce to ita wannan tabbatacciya ce. Inda duk ka guje mata ka gewaya ita za ka je ka tarar. Shi sa in ka ga gaskiya ka bi, ba a kauce mata. Abu na biyu, na uku na ƙarshe, haƙuri. Idan bawa zai yi haƙuri da rayuwa da halin da yake ciki ya haƙura, in ba zai ba kar ya yi, amma ƙarshen ta dole ya koma ya yi haƙurin. Ba dai ba ka da kuɗi ba, ka damu ko ka yi hayaniya, ka rasa yadda za ka yi, to in ba za ka yi haƙuri da rashin kuɗin ba, koma ka yi kuɗin. Dole ka haƙura sai yadda ya yi. In ciwo ne ba ka iya yin haƙuri da shi ba, ko wani lalura ko wani zagi ko wani cin mutunci, in baka haƙura da shi to ya za ka yi? Dole ka kai haƙurin, don haka Allah ya tsara dole sai kai haƙuri. Isa Malam yake cewa haƙuri shi ya fi cikin komai. Ka fara da haƙuri. In baka yi haƙuri ba sai ka koma ka yi shi dole. Amma in ka fara da haƙuri tun farko sai ka samu ladan haƙuri, sai ka samu ladan kuma yi da koyi da manzon Allah, sannan ka samu ladan sadar da haƙuri da Allah ya ce a yi. Amma an ka ƙi yin haƙuri sai da ka gama dabara, ka gama duk wata hila, ka gama wani ƙosawa ka, sannan abin yaƙi dawowa ga haƙuri ya zama dole ka dawo kai haƙurin, ba ka da ladan haƙurin. Don haka manzo Allah ya gaya mana na sahabiyar da ɗanta ya mutu ko a Madina. Ba miji, ba uwa, ba uba, dai 'ya'yanta wabi take, sai ɗa ɗaya ne tak. Saurayi mai imani yana tare da ita, shi ke ta hidimarta, ga tsufa ta yi, sai ɗan ya mutu. Yana mutuwa ta sa ihu, ta dinga yage rigarta, ta dinga yakushin jikinta. Aka ce a'a ki bari, Ba haka Annabi ya ce ai ba. Ina nan raye sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in ai istirja'i zaki, inna lillahi wa inna, ta yi ta kasa. Haka ta kwana 3 tana ihu tana yage kanta ko? Annabi an ce an aika mata ta yi haƙuri ta kasa. Sai bayan kwana 3 an gama komai ba kowa gidan ta nutsu. Me za ta yi? Ku ce haƙuri man. To da ta yi haƙurin shine sai ta tashi da yamma ran kwana 4 da rasuwa ta tafi ta gaida manzon Allah. Ta ce ya Rasulullahi na yi haƙuri. Ya ce ba ki haƙuri ba. La alana, in ji Annabi yanzu, wasabar inda sadmatul ula. Haƙuri yayin diran musiba da farko dib a bar wa Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka 'yan uwa, tawakkali yana haifar mana da samun yardar Allah. Tawakkali da Allah yana haifar mana da samun biyan buƙata da samun alkhairu kakaf na rayuwa. In dai ka dogara da Allah, bayan ka tabbatar da imaninka da kaɗaitawarka da Allah, da tabbatar da cewa Annabi manzon Allah ne, kana son Annabi, kana girmama manzon Allah, kana kambamawa, kana taya Allah girmama Annabi, kai tawakkali, to kowane bala'i ne ka haye shi, duk alkhairi kuma ka tare shi. Saboda haka mu dogaro da Allah cikin komai da komai. Kar mu sakaci zuciya shedan ya karkatar da mu mu bar Allah a cikin duk abin da muke so ko muke ki, mu dogara Allah zai yi kuma zai ba mu. Saboda mun ji abubuwan da Allah ya faɗa Alƙur'ani, mun ji Allah ya gaya mana wanda duk ya dogara da shi Allah zai ba shi mafita ta duk abin da yake so kuma ya arzuta shi ta yadda baya zato. Mun ji ya gaya mana wanda duk ya dogara da shi Allah, Allah zai isan masa, fa huwa hasbuhu wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ubangiji ne maishinsa. Sannan mun ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, ya rawaito da Muslim, yake cewa mun ji hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa da dai ku bayi za ku yi dogaro da Allah, haƙiƙanin dogaro da Allah shine kwanciyar da hankali da kwantar da hankali da nutsuwa da yarda da cewa mai yin zai yi, shine tawakkali, yarda da duk abin da ya aikata. Shine Annabi ya ce da za ku yi haka haƙiƙanin yin haka da gaske, da sai Ubangiji ya arzuta ku duk abin da kuke so ba tare da wahalar ku ba, kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Annabi ya ce duk tsuntsaye suna waye gari suna masu jin yunwa. Duk tsuntsun da ka gani kafin gari ya waye, wani ya suma, wani ya tashi, wani ya suma, haka suke har gari ya waye. Alfajar na ketowa shine suke wannan fitowar da gaugawa. Ba an ce kaza kafin asuba sai ta suma sau 7 ba don yunwa da buƙatar cin abinci. Idan kana da tattabaru, in ka kulle su suka shiga da bagaruwa, za ka ga ga ƙofa a buɗe. In ka rufe su gari ya waye, idan ka tashi buɗewa ka kauce. Fitowar da suke a nutsuwa suke fitowa, da ƙarfi suke fitowa don yunwa ta ci su, me za su ci kawai. Amma tawakkalin da suke a kai, mai ciyarwa yana ciyar da su, haka suke fitowa da cikin matsananciyar yunwa. Amma yammaci ba zai zo ba sai kowanne ya ci ya sha ya ƙoshi. Har ma idan yamma ta yi magariba ta kawo, za ka ga inda duk kaji suke ko tattabaru da duk tsuntsaye mafi yawa lokacin za ka ga kawai bacci suke ji. Duk inda ka ga zakara ya nutsu za ka ga shiru yake, ya ƙoshi ya tam. Saboda me? Cikinsa ya cika, ya ƙoshi, ya samu farala Allah. Ba ruwansa da me zai faru a dare. Shine manzo Allah ce da za mu yi haka Allah zai arzuta mu sama da duk yadda ba ma zato. Saboda haka 'yan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu yi dogaro na gaske da Allah, ko mu zama muna masu koyi a cikin tawakkalinmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da Annabi bai gani ba na bala'i, babu abin da Annabi bai ji ba na sharri.
Amma annabi ya dogara da Allah. Wannan ma an muka ce haka kamar dai bayani ne yadda za a gane, amma annabi Muhammadu shine ainu tawakkul billah, shi shine tawakkalin. Wanda zai tawakkali da Allah koyi yake da manzon Allah, amma annabi Muhammadu shine tawakkalin. Saboda haka duk abin da ya faru, wani lokuta idan manzo Allah ya yi magana ko yana haƙurƙurtarwa ne ko yana tashi a yi wasu abubuwa don sahabbai su tsaya su nutsu, amma shi a nutse yake saboda tsananin tsabar dogaransa da Allah, tsananin tsabar saninsa da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, muna roƙon Allah ya arzuta mu dogaro da shi, Allah kuma ya ƙawata mana yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu zama muna masu riƙo da sunnoninsa, muna masu koyi da ɗabi'o'insa, muna masu bibiya da kiyaye alfarmarsa. Ubangiji Allah ka ba mu haka, mu rayu rayuwa ta Allah cikin annabinmu Muhammad. Allah kar ka sa mu zama muna maji jin tsoron zargin mai zargi cikin Allah ko ɗaga darajar manzon Allah. Ka arzuta mu, ka zara mu cikin masu tawakkuli da Allah na haƙiƙa. Mu zama muna masu tawakkuli da dogaro da Allah zahiran wa baɗinan, a ɓoye a fili. Muna masu dogaro da Allah a cikin dukkanin lokutanmu, a darenmu da rananmu, yammacinmu da safiyarmu. Allah ka arzuta mu da dogaro da Allah. Harkokinmu duka, da neman abincinmu, da karatuttukanmu, da shigarmu da fitarmu, Allah duka ka ba mu ikon dogaro da kai. Mun ga abin da aka faɗa a cikin huɗuba ta biyu na maganar annabawa da annabinmu Muhammad, cewa duk bala'i in ya taso musu dogaro suke da Allah, kuma su ce Allah ya ishe su. Yayin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin rijiya ta wuta, yana tafiya zai fada ciki, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ƙarshen dogaro da Allah kenan, Allah ya ishe mu. Sai Allah ya mayar da wutar ta zamanto rahama, ta zamanto sanyi. Har ma mun ji aya Allah ya ce qul na ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wannan tawakkalin annabi Ibrahimu da Allah ne, sai Allah ya bashi wannan ya zama mu'ujiza gare shi. Sai ga Annabi Ibrahim an rawaita a cikin ma wutar shi bacci sa yake, tare da cewa akwai sirrori da abubuwa na manzon Allah Muhammad, jikan jikan jikansa, mafificin halittar Allah duka, da ya shiga rijiyar sai rahama ta tabbata da sanyin ba mai cutarwa ba. Annabi alaihi salatu wassalam da ta tarkiya ta kafirai da mugaye da munafukai suka yi masa a Madina, aka ce innan nasa qad jama'u lakum ya Rasulullahi, mugaye sun haɗu ta ko ina, sharri suke, sun ƙullo yau ma sun taho ga sunan zuwa kanku ya Rasulallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabbansa mai Allah ya ce sun ce ba su ƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tawakkali kenan. Saboda haka yan uwa, duk abin da za mu yi mu dogara da Allah. Allah ka ba mu ikon dogaro da Allah, kuma mu yawaita ambatan Allah, mu dinga yawaita salati ga manzon Allah. Wannan umarni ne na Allah, sadar da shi kuma sadar da umarnin Allah ne, kuma yin zikiri da salati koyi ne ga manzon Allah. Allah ka sanya harasan mu su zama ɗanyu cikin ambatan Allah da salati ga manzon Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu, ya taimaki musulmai inda duk suke. Allah ya karya kafirci da kafirai da munafukai inda duk suke. Allah ka taimaki Najeriya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka kawar da dukkanin mushkiloli da sharrori da bala'o'i, Allah ka kawar da su don albarkacin manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah.